Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar saurayi zai iya yi domin ya ga ya mallake budurwarsa. Haka zalika idan ma akwai wani namiji da yake da wata bazawara da yake so, to zai iya amfani da wannan sirrin domin ya ga ya mallake bazawararsa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin yana amfani ɓangaren mallakar budurwa kuma yana amfani ɓangaren mallakar bazawara insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, kana so za ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, to kai amfani da wannan sirrin za ka mallake ta insha Allahu ta'ala. Idan kuma namiji ne kai kana da wata bazawara da kake so, kana so ka mallake bazawararka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta ya dawo kanka, to kai amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa kuma laƙani ne na mallakar bazawara mujarrabi insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta ƙi zuwa. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Idan ma namiji ne kai kana da wata bazawara da kake so kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan bazawarar, aurenta za ka yi. Amma kuma ita bazawarar taka tana nuna ma ba ta son ka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi domin ka ga ka mallake budurwarka, ko kuma mace ne ke bazawara, ko kuma namiji ne kana da wata bazawara da kake so, kana so za ka yi domin ka ga ka mallake bazawararka. To da farko dai mutum zai samo goro ƙato guda ɗaya. Idan ka samo ƙaton goron nan guda ɗaya, to sai ka ɓara shi biyu. Idan ka ɓara shi biyu, kamar yadda ka ga an yi rubutun hatimin nan, to haka za ka yi a cikin kowane ɓari. To bayan mutum ya yi, to a tsakiyar hatimin nan za ku ga ba a sa komai ba. To za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. In ma bazawararka ne, to za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan bazawarar taka a ƙasa. Bayan ka rubuta sai ka samu turmin ƙarfe sai ka ɗan jajjaga goron. Idan ka jajjaga sai ka shanya shi a rana. Idan ka shanya shi a rana, idan ya bushe, to sai ka dake shi sai ya zama gari. Bayan ka dake shi ya zama garin nan, to sai ka ƙulle shi a farin leda. Bayan ka ƙulle shi a farin ledan nan, to za ka rubuta Suratu Yasin ne a ƙafa uku wake-wake. Yauwa, Suratu Yasin za ka rubuta ƙafa uku wake-wake. Yauwa, ƙafa uku wake-wake. To bayan ka rubuta, normal ake rubuta ta ne wake-wake, Yasin ƙafa uku wake-wake. Yauwa, to bayan an rubuta, idan an wanke rubutun ƙafa uku wake-wake, idan an wanke rubutun, to bayan mutum ya wanke rubutun, to sai ka ɗauko wannan garin goron sai ka barbaɗa shi a cikin wannan ruwan rubutun.
Sai ka samo siga cikin cokali uku, sai ka saka a cikin ruwan rubutun. Bayan ka saka, sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, sai ka ɗaga, sai ka sha. In za ka sha, sai ka ƙudurta niyya: "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutu. Allah, zan sha rubutun nan da na rubuce yasin wake wake, kuma zan barbaɗa garin goron nan a ciki da niyyar budurwata wancan. Allah ka mallaka min ita. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka juyo da hankalinta kaina. Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta kaina." Haka namiji zai faɗa akan budurwarsa. Haka namiji zai faɗa akan bazawararsa da niyyar Allah ya mallaka maka wacce kake so. In ma budurwarka ne, in ma bazawararka ne. To idan ka sha kaman ka yi shi yau, washe gari za ka samo fararen kaji manya guda uku. Sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk saurayin da ka yi shi akan budurwarka ko kuma duk namijin da ka yi shi akan bazawararka, za ka sha mamaki. Za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. Za ka ga yadda hankalinta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allah. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, harkar kasuwanci, samun mijin aure ga mace budurwa ko bazawara. Kuma muna yi wa mutum istihara idan mutum zai yi aure ko wani harkar kasuwanci, ko kuma mace ne za ki yi aure ko za ki buɗe wani harkar kasuwanci. Duk muna yi wa mutum istihara a ga da alkhairi ko babu. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.